Kai Tinubu, wallahi sai ka mutu, cewar Alƙali Zaria. Babiyana ta yi magana a kan Ummi Nuhu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Alƙali Zaria, ya fusata bayan fa abubuwan da yake faruwa da Sultan JGN, inda har ta kai ta kawo fa Malam Alƙali Zaria ya fusata bayan da yake cewa wallahi tallahi Tinubu sai ya mutu, ko ya ƙi ko ya so, dama ai matacce ne. Inda har ta kai ta kawo fa Malam Alƙali Zaria yake cewa wallahi ya faɗa sai ya mutu, sai dai ya ga ko me zai faru ya faru. Sannan fa malam yake ikirarin cewar ai in ma ba a ga malam ba fa, in dai ba a gan shi ba, to fa hukumar DSS ta zo ta yi irin abin da ta yi wa Sultan, cewar malam. Masu sauraron mu, ba zan da cika kur surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din. Yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka, in ba an bai da mu ba ba a ce ba san inda yake ba. Amma wani yaro da kawai fitowa ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu, yanzu yana hannu.
Ko ba ma shi ya ce ba.
Kuma ba shi ya bari ba, shi ma labari ya ji ya karas.
Sultan.
Sultan. To an ce ya rasu, sai mai ya rasu?
In bai rasu ba ma zai rasu.
An faɗa, an ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din.
Ya isa. Duniyar tashi ce.
An faɗa ka mutu. Yan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na Allah ya tsine masa albarka. Da yan tafi ta kashe bayan Allah, kun ga gara kamo su.
Yan cikin gida.
Kuma yan cikin gida. Yan rainin wayo. Kai da kallon sa ba ka san barka, wallahi tallahi sai ka mutu. Na faɗi, an faɗa.
Allah ne ma faɗa.
Masu kamun ma sai sun mutu, domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu. Da ayar da ka ga maka wani.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ga uban da zai goge wannan ayar, Allah ne ke magana da farin jakada, sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce innaka mayyitun.
Kai matacce ne.
Kai mai mutuwa ne, matacce ne, wa innahum mayyituna, kuma dukkan ku sai kun mutu. Tinubu zai ciki? Ka mutu, an faɗa ka mutu, ya mutu. Skanci kawai, billahi lazi sai ka mutu.
Dole kuwa. Ajilan aw ajilan ba.
Sannan gwamnati, kar muke kallon ku. Wani kai ya ce faɗa da mijinta, kar muke kallon ku. Ba kun ce alƙawarin da ya ɗauka ya cika ba? Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Lalle alƙawarin da ya ɗauka ya cika, ya cika.
A cika musu aljihu ba.
Tunda an cika muku aljihunku, a ya cika muku aljihu, lallai ya cika.
Cif cif.
Kai, wani baƙin cikin maka rasa ya zaka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani abu in ka gani yanta ka san kun haɗu da wani ka shaƙe shi da aka fi lahiran gabaki ɗaya.
Abin ya yi yawa.
Ya ga masu kashe jama'a ba iya kamo su ba, wai kawai daga an ce wani ya mutu, ka mutu, ka mutu, an faɗa ka mutu, sai what? Allah ya isa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Babiyana ta yi magana kan Ummi Nuhu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, Ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan abubuwan da yake faruwa da Ummi Nuhu, inda gaskiya take magana akan cewar fa yanzu dama rayuwa juyi juyi ce, yau ta yi da kai, gobe kuma ta ƙi da kai. Don haka mutane yanzu ya kamata su koyi darasi game da Ummi Nuhu, domin kuwa fa rayuwarta dama abin darasi ce, cewar Babiyana. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Shirya, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya koma kan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, inda yake magana akan cewar gaskiya fa abinda Rukayya Dawayya ta fa bai kamata ta fito ta dinga ɓoye-ɓoye ba, ya kamata ta fito ta yi magana kawai kai tsaye wajen Ummi Nuhu direct, ba wai sai ta tsaya tana wani kwane-kwane ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum Ummi Nuhu, wannan bidiyon naki ne. Ki sani kan cewa duk wanda kika ga ya ci nasara a rayuwa, to ya afka cikin jarabawa. Walau rayuwar duniya, walau rayuwar kiyama. Kuma ki sani cewa ba wai don wani abu da ka yi a duniya ba wai Allah yake biyan ka da shi, ko ki ga mutum ya yi kuɗi ki ɗauka wani abin ya a'a. Batattu ma suna iya yin arziki, Allah ya ba su arzikinsa a duniya. Me aka ce? A duniya sijnul mu'mini wa jannatu kafirun. Kin gane me nake nufi? So duk wanda zai fito ya ce wai saboda abin da kika yi, kin yi kaza, kin yi kaza, kawai ki kalle shi da aini, kawai ki zuba mai ido. Ko haihuwa ce, ba wanda yake so ya haifi ɗaɗan iska, sai dai abin ya fi ƙarfin shi, ba kuma wai shi yake nuna kan cewa shi mutumin banza ne la. Kawai haka Allah ya bashi. To abu ukun nan ko zuwa huɗu ba a gorin su. Yau sai ya kasance kina da aure, an jima sai Allah ya sa auren ya mutu. Shi kuma wanda ba shi da auren sai Allah ya ba shi auren. Haka za ki yi wa mutum gori da 'ya'ya, sai Allah ya ɗauke 'ya'yan a rana ɗaya. Shi kuma wancan da ba shi da shi sai ya ba shi. To me za ki ce? Ko kuma arziki. Yau wanda yake tunanin yana da arziki, gobe sai Allah ya mai da shi almajiri. Kai da baka da arzikin sai ya ɗauko ka, sai ya ninka maka ninkin ba ninkin. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Kuma abin da na gane da shi a rayuwar nan, Allah yana jarabta waɗanda ya fi ƙauna yake so su matso kusa da shi. Ai shedan was once an angel. Shedan shine limamin mala'iku, amma menene? Allah ya koro shi nan gidan duniya, kuma ƙarshe wuta za shi. Rashin sani ne ko kuma rashin bauta ce ta sa? Saboda ya yi haka Allah ya so. Kuma yana da aikin ladan da zai sa ka butulcewa Allah, ya sa ka ji kana girman kai irin na shedan. Wallahi gwara zunubin da will make you humble, gwara zunubin da zai matso da kai kusa da mahaliccinka, kusa da ma'aikinka. Kuma kin ga magana da ake chitty talk, chitty talk, irin box talk ɗin nan, let them talk, let them talk, su ci gaba da kwashe miki zunubinki. Let them talk. We need the good deeds coming, we need the good deeds. Su gama kwashe maka duk wani abu da kai da bakinsu a gidan duniya, ka je lahira kamar jariri. To haka Allah ba ta yadda baya ikonsa. Babu wanda aikinsa zai kai shi aljanna, wallahi babu shi. So kin ga rayuwar nan, always be humble. Abinda zan ce shine Allahumma barik, peace out.
Da kuke ta wani tagging kuna wannan, to ni yanzu har akwai wanda in zan zage shi har sai zagin sa yi min wahalar da zan kama sunansa in zagi ubansa ko uwarsa. Har sai kun zauna kuna wani tage-tage, kuna haɗa ku yan kumbura bala'i. Ku ba kwa san masifa ta yi bacci. Ni ba ƙauna nake ta yi bacci ba. Ko in bar masifa ta yi bacci, ko in bar bala'i ya bacci, ko in so tashin hankali, ko in ƙaunar kwanciyar hankali. Ta yanke dai ta gilla an yi ta ta ƙare. Ba uwa ba uba. To kuma sai ku gaya min kuma me ya rage? Eh, dama ai tashin hankalin kana gudu ne kar a zo a ɗaga iyayenka hankali. To ni dama a tun can suna raye ma babu wani ɗan karuwa da isa ya zo ya ce zai raina wa iyayena hankali, ya ɗaga musu hankali, bare kuma yanzu da ba ni da su. Wanda suke tare da nasu, Allah ya ba su ikon wanyewa da su lafiya. Rabuwa da iyaye lafiya ai ba kamar man nasara bace. Yanzu da ban rabu da su lafiya ba, da tuni ma ina nan ina fama. To Ubangiji da ya so cikin hikimarsa ya rubuta a lan kudurarsa sai na rabu da su lafiya, kuma na rabu da su.
Sai in ga wani ɗan tsinanniya ko ƴar tsinanniya da ta fito ta yi min wannan. Kuma maganganu ne yanzu na fara, babu mai samun traffic tun da waya ta ce ta ce kwanciya hankali na ne, ɗaki na ne, ba hotel bane ba, ɗaki na ne, ba background nake sa in na tashi in ɗauka in tafi inda shi, a ɗaki na ne, a gidan iyaye na ne. Don haka duk kalmar da ta fito baki na, in ina son in furta ta, zan furta ta, wala ta yi maka daɗi wala kar ta yi maka daɗi, duk na daina alkunya. Kuma sannan na ba ruwana da wani magana ɓoye baya an yi mutunci, tunda wasu fakewa suke da mutuncin da aka yi a baya su yi maka rashin mutunci. To ni ma ba ruwana da wani a baya an mutunci, kawai duk abin da ya zo a wani lokacin shi za a yi. In ka zo da mutunci, a yi shi a yanzu. In ka kawo min mutunci muka ci shi, in an jima ka kawo rashin mutunci, shi ma haɗuwa zan yi in taya ka mu ci. Rayuwar haka ta zama. Kar ka yi amfani wai da wai wane ya ma mutunci, wai ka ce wai kai bari ka ƙyale shi saboda mutuncin da ya maka, kai ma ya ma abu kaza, yanzu bari ka ƙyale shi, kai ka zai fake da wannan ya ta maka wulakanci. Na daina. In kai min, nima ne maka, shi yasa kai min. Yawwa, ka Dangote ne yayi min, ni ma zan ɗauko zan bashi. Yanzu in Dangote ya ɗauko ₦500,000 ya ɗauka ya dankara ya bani, insha Allah ni ma zan san yadda ne na morara masa ₦5,000, ko ya karɓa ko kai ya karɓa, sai dai nasa yana saman nawa. Kuma ni ma dai ai mai ko sai dai in na bashi kai ya karɓa. Dan ko Dangote kana da abin bashi, in dai ba kai irin tsinannin talaka nan ba ne, ka sa zuciyarka a mutacciya, sai dai ai ma. Amma ko Dangote ya ɗau miliyan 5 ya baka, billahi lazi in ka tashi tafiya gidansa zaka iya sufa ka san me kai. Ko slippers ne siya masa masu daraja na 10,000 10,000 guda biyar, in ka kai ya ɗau, in ya gani a gurin, ya gani ya tabbatar kai shi ka kawo wa, ya tashi ibarsa a gurin da ai kai ka san ka masa. A haka rayuwa take. Cuɗannin cutar ka ce ka naɗe hannu ka ce wai kai sai dai amma baka da shi, ƙarya ne. Kowa yana da yadda zai iya kyautata maka ko da kalaman baki ne. Don haka duk ɗan tsinan yadda ya sake ya shiga track ɗina a wannan age ɗin, daga ɗan aike zuwa wanda yake turawa zuwa wanda yake karɓa, duk sai na ci uban babanku. Zahirin gaskiya, a cikin gidanmu ne zagina a turo a kama ni. Matsiyata, 'ya'yan karuwai da har gobe ba ku gane annabi ya faku ba. Kun fi ƙauna 'yan bariki akan iyayenku, shi yasa iyayenku sun kwammace su wulaƙanta, kun kwammace su wulaƙanta ku kyautata wa 'yan bariki. Ni ku ƙarya kake. Kawai gidanmu ka zo ɗaki na, kana shigowa zan ce maka tashi ka je ka gaida uwata, saboda ni ita ce idona, ita ce komai nawa a duniya. Kuma addu'o'inta su za su yi ta bi na. Ku bar ganin wai ana cewa iyayena sun mutu, wallahi addu'o'i ina da yaƙini kuma a zuciyata na Ubangiji zai ja min addu'o'in nan, zai riƙe su har ranar Ubangiji da Ubangiji zai karɓi raina in koma cikin kabari, kuma ya ci gaba da ninka min su ina kwanciya tsakanin su cikin farin ciki. Dan haka ku je ku fara sanin darajar iyayenku kafin ku zo ku yi da mai wushirya. Ni duka na ci uwarku na kafe, ni tawa ta yi kyau, ta yi kyan gani. Yawwa, a batta haka.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanin su. Kun ji cewa Alƙali Zaria ya ce wallahi tallahi shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu sai ya mutu, bayan da Alƙali Zaria fa ya fusata akan abin da aka yi wa Sultan JGN, inda ba komai ba ne ba dai ya sa wannan malami ya fusata fa sai dai irin abubuwan da ake yi wa Sultan JGN a gidan prison. To akan hakan ne dai Malam Alƙali Zaria fa ya fusata, inda yake magana akan cewar wallahi tallahi Tinubu ko ya ƙi ko ya so dama sai ya mutu. To dan kuma an ce ya mutu wani abu ne? Sannan malam ya bar wasiya ko kuma dai ya bar wani irin magana dai inda ya ce in dai ba fa a gan shi ba to hukumar DSS ta zo ta kama shi kamar yadda aka yi wa Sultan JGN. Sannan kun ji cewa Babiyana ta yi magana akan Ummi Nuhu bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan wato Babiyana Queen of Update. Ta fito ta yi magana akan abubuwan da suke faruwa da wannan tsohuwar 'yar Kannywood ɗin nan wato Ummi Nuhu, inda dai ta jajanta mata. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Idris Mai Wushirya, shi ma ya fito ya yi magana, sannan fa ya yi maganganu dai da yawa. Masu sauraron mu, kar da ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.